Allah ya ce amma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na gari, imani, ayyuka na gari. Wallazina amanu, Allah ya ce waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suke aikata ayyuka nagari, la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ya ce ai ba mu kallafa marai wani aiki, Allah ya ce sai abin da za ta iya. Lafiyar ka kalau, ka tsaya kai sallah a tsaye. In baka da lafiya, Allah ya ce ka zauna. In ba da ka iya zama ba, ya ce ka kwanta kai sallah. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ce ba mu ɗora wani hukunci ko doka ko umarni akan wani, Allah ce sai abin da ran za ta iya ɗaukarsa. Akwai adalci irin na musulunci? Babu, babu. Allah ya ce ula'ika ashabul janna, wannan da suka yi imani suke aikata na ayyuka na ƙwarai, Allah ya ce waɗannan su ne ma'abuta aljanna, 'yan aljanna, hum fiha khalidun, kuma su ɗin nan madawwama ne a cikin aljanna. Allah ya samu a cikin su. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, Allah ya ce kuma za mu cire abin da ke cikin zukatansu na kwafa, ƙiyayya, ɓacin rai. Masu girba an zauna a duniya ba wani ahalus sunnan ne amma ya cuccutar da kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan muminai suka wuce dukkan mataki saura shiga aljanna, to akwai wata yar gada da za a tsaye da su, sai a warware waɗannan matsaloli da yake tsakaninsu. Ba za a bar wani ya shiga aljannan da kayan wani ko nauyin wani ko jin haushin wani ko hasadar wani ko ƙiyayya da wani ba. A gun za a yi check and balance. A gun za a warware komai. To kaga dai abin da wani ya yi ta maganganu kaza kaza, a na yafi mishi, na yafi mishi, wani kaza kaza kaza, sai an gama komai an warware. Allah sai ya ce to ku ce ku shiga aljanna. Insha Allah muna ciki, insha Allah muna ciki. Wani za'ana ma fi sudurihim min gillin, Allah ya ce kuma mun cire abin da ke zuciyarsu na ƙiyayya da kulli da ɓacin rai da damuwa. Dole in kai mu'mini ne ai akwai wani abu, ko matarka ne ai akwai buƙatar a ɗan sasanta ku. Haka ne ko? Eh. To annabi ya ce duka za a warware wannan matsalar. Annabi ya ce wallahi ana gama wannan yafiya da afuwan, kowane ɗaya daga cikin 'yan aljanna zai gane gidansa a cikin aljanna sama da yadda zai gane gidansa yanzu in mun tashi a karatun. Muna ciki insha Allah. Za a cire wannan. Kasan yana daga cikin ni'imomin aljanna wadda ba kasafai mutane suke kawowa ba. In ana maganan aljanna galibi daɗin da da a ce a sha a yi kaza da sauransu. Akwai waɗansu manyan ni'imomi wadda in ka tuna su kawai za su ja ka zuwa ga da'a ma Allah. Ya tabbata a cikin hadisi, ya tabbata a cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce bayan an shiga aljanna kowa ya je bigiransa, za a sa wani mai kira yayi kira a sanar da 'yan aljanna, inna lakum an tasihu fala tasqamu abada. Zai ce ma 'yan aljanna za ku yi rayuwa cikin wadatacciyar lafiya, ba za ku yi jinya ba har abada, har abada. Ni'ima ce ko ba ni'ima? A ce ba za ka yi rashin lafiya ba har abada. Wa yunadi munadi, mai shela zai shelanta wa 'yan aljanna, inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan. Za ku yi rayuwa cikin lafiya da aminci, ba za ku yi ciwo ba har abada, ba za ku yi ciwo ba har abada. Duk jin daɗin duniya, shugaban ƙasa ya tafi asibiti, gwamna ya tafi asibiti, sanatan ku ya tafi asibiti, sarkin ku ya tafi asibiti. Yadda kake ganin likita haka shugaban ƙasa zai ga likita, saboda wannan ni'iman ba a ɗauke mishi ba.
To daga cikin abu da za a fara ambata ma 'yan aljanna, za ku rayu a aljanna cikin cikakkiyar lafiya, ba za ku yi jinya ba har abada. Wa inna lakum an tahayau fala tamutu abada. Sannan za ku rayu rayuwa da ba mutuwa har abada. Za ka yi ta rayuwa ba mutuwa har abada. Wa inna lakum an tashibbu fala tahramu abada. Sannan za ku rayu ne a cikin samartakanku da ƙuruciyarku, ba za ku tsufa ba har abada. Ka san Nuruddin, ba gane matsalar tsufa ba sai ka tsufa. An tashibbu fala tahramu abada. Zai ce za ku rayu a cikin samartakanku, ba za ku tsufa ba har abada. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada. Za ku rayu a cikin ni'ima ne, ba za ku sake shiga wahala ba har abada. Wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Rayuwa a cikin ni'ima, ba za ka sake shiga matsala ba har abada. Rayuwa cikin lafiya, ba za ka sake rashin lafiya ba har abada. Rayuwa cikin ƙarfinka, ba za ka tsufa ba har abada, kuma rayuwar ba za ka mutu ba har abada, kuma a cikin aljanna. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Yana daga cikin manyan ni'imomin da aljanna take da shi shine haɗuwa da manzannin Allah da annabawan Allah da salihan bayi. Kasa in ana taɗin aljanna ba safai mutane suke kawo. Duk su Annabi Musa nan, su Annabi Yusuf, duk zaka zauna ya baka labarin abubuwan da suka faru. Ga ka gashi. Ga manzan Allah. Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim.
فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Wa hasuna ulaika rafiqa.
وحسن أولئك رفيقا.
Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi da'a wa Allah, yayi da'a ma wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to waɗannan da suka yi da'a suna tare da waɗanda Allah yayi ni'ima gare su, minan nabiyina, cikin annabawa, wa siddiqina, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, wa salihin, da salihai, wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ce kai, abokan zama sun kyautatu. Abokan zama sun kyautatu. Rayuwa, rayuwa, a ce kana rayuwa a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa sallallahu liyal wasila. Annabi ya ce ku dinga roƙa mun Allah ya bani alwasila. Qalu ya Rasulullah, wa mal wasila? Sahabbai suka ce ya manzo Allah, menene kuma alwasila? Qala, ya ce a'ala darajatin fil janna. Ita ce gida mafi tsada, mafi daraja a gidan aljanna. Aljanna matakai ne, annabi ya ce sun fi 100. Kuma kowace aljanna tsakaninta da 'yar uwarta, annabi ya ce ya kai sama da ƙasa. Saboda kamar wannan duniyar namu a ce aljanna ce, to ta biyu aljanna ce, ta uku. Annabi ya ce in za ku roƙi aljanna ku dinga roƙan firdausi, domin firdausi ita ce kankat. To a firdausin kuma sai aka ware wata aljannar, ita kuma ana ce mata alwasila, ita kuma ita ce fulo na ƙarshe. In dai aljanna ce, abinda za a ce aljanna, alwasila ita ce ƙarshe. Annabi ya ce sallallahu liyal wasila, ku dinga roƙa mun alwasila. Ƙalu, suka ce ya Rasulullah, wa mal wasila, menene alwasila? Ƙala ya ce a'ala darajatin fil janna, wata aljanna ce mafi daraja ƙarshe Baki ɗaya. La yanaluha illa rajulun wahidun, kuma ba wadda zai same ta, mutum ɗaya ne kawai. Wa arju an akuna ana huwa, ya ce ina fatar a ce ni ne mai gida, ai kai ne. Sallallahu alaihi wasallam. Mu dai muna nan ziyara, ba daga kafa a ziyara. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ina fatar a ce ni ne. Shine ya ce ai idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa, sai ku mun salati. Duk wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai mishi 10. Ya ce sai ku roƙa mun wasila. Ba shi ba ne Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma har zuwa ƙarshe, ati Muhammadan alwasilata wal fadila. Annabi ya ce idan kuka nace wajen roƙa mun wasila, ni kuma tukuicin da zan muku, duk wadda ya roƙa mun wasila, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ni kuma zan cece shi. E, sai kaga mutane ana kiran sallah suna hiransu. In an musu nasiha su ce to ai amsawan ba dole ba ne. A ka amsa, saboda annabi ya ce in ka roƙa mishi wasila, shi kuma ya lamunce zai cece ka. Mun fahimta? Eh, ta manzan Allah ce alaihi salatu wassalam. To kana tare da su malam, a ce kana rayuwa a gidan aljanna, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Yana daga cikin manzanni waɗanda za ka ji daɗin haɗuwa da su, su Annabi Musa. Duka annabawan nan waye ba ka so ka gan shi? Waye ba ka so ka haɗu da shi? To aljanna akwai manzan Allah. Yana daga cikin mafi daɗin abun da aljanna take da shi shine da ka ga Allah. Eh, za mu shiga aljanna insha Allah. Allah ya sa muna da rabo.